Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda tana zuwa nan ta saka kuka mai ciwo da bawa mai sauraro tausayi. Shi dai Abbu shiru ya yi yana sauraron ta, duk da cewa zuciyarsa ta shiga cikin damuwa da kuma tausayi. Wanda dama tun ba yanzun ba akwai wannan tausayin nata a ransa, wanda shi ne yake ɗawainiya da shi har yau. Zamewa ta yi daga kan kujerar tare da durƙusawa gabansa ta haɗe hannayenta duka biyu, kanta a ƙasa ta ce, mutanen Farin ne suke min barazana a cewarsu tunda na zama sanadin tonuwar asirinsu, to lallai sai na zama madadin Farin a wajensu. Kuma ba su fara yi min wannan barazanar ba sai bayan mutuwar ɗan uwanku kuma mijina Alhaji Abubakar. Kuma a cewarsu ba sa saka mace mai aure a cikin ƙungiyarsu. Shi ya sa tun farko ba su jawo ni ba har sai da suka ƙarasa shanye jinin mijina. Shi ne dalilin da ya sa yanzu suke buƙatata. Tun abin ba na ɗaukarsa da gaske har dai na fahimci cewa da gaske suke yi. Mutanen nan ba za su bar ni ba. Daga baya ne na yi nazari a kan matsalar sai na yi tunanin yin aure tunda sun ce ba sa son mace mai aure. To amma wanda zan aura da wannan matsalar tawa shi ne abin dubawa. Na yi dogon tunani da hange a kan cewa tabbas babu wanda zai iya aurenta a haka, ba wanda zai iya aurata a haka. To amma da ke ban kammala takaba ba, sai kawai na jinginar da maganar har zuwa na fita daga takaba. Daga jiya zuwa yau ne suka kuma ci gaba da takurawa rayuwata da yi min barazana. Shi ne dalilin da ya sa na yanke shawarar sanar da kai halin da nake ciki da kuma taimako ko na ce alfarmar da za ka yi min, kuma ina fatan kamar yadda na yi kyakkyawan zato a kanka ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Abbu yake ta faɗa kenan yana kuma maimaitawa. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi da jin wannan labari ba. Labarin da ya yarda da shi 100% tunda dama shi ya kasance mai yarda ne a kan Ummi. Da ƙyar ya iya saita kansa kana ya ce, meye alfarmar ko taimakon kamar yadda kika faɗa? Kuma ina fatan hanya ce ta samun kuɓuta daga sharrin shaiɗanun mutanen nan. Eh, mafita ce a gare ni kuma ba ni da wata mafitar bayan mafitar da zan nema daga gurinka. Meye shi? Ya tambaye ta a ɗan zaƙe. Aure zan yi tunda shi ne kaɗai mafitata. To masha Allah, ai wannan ba matsala ba ce. Ko da babu wannan matsalar shari'a ta ba ki damar yin aure. Cewar Abbu kenan. Ummi ta kuma maraice murya tare da cewa haka ne Abbun Farin. Amma alfarmar da nake so ka yi min ita ce ta aure na. Ko da na wucin gadi ne. Wannan shi ne taimakon da nake nema a gurinka don tseratar da rayuwata. Kuma a wajenka tamkar jihadi ne. Ta yi shiru tare da ɗagowa don ganin yanayinsa. Shi kuwa Abbu tun da ya ji buƙatar Ummi duk wata wuta ta ɗauke masa. Har wani duhu yake gani a idanunsa saboda tsabar ruɗewa da razanar da maganarta ta saka shi. Ba komai ne ya faɗo masa ba sai Dada. Khadijansa kenan da kuma uwa uba Yadiko. Shin idan shi ya amince zai taimake ta to su za su amince ne? Idan shi ya yarda da abin da ta faɗa akan mutanen da take kira mutanen Farin, su za su yarda ne? Wannan ba komai Nadiya ke son jawo masa ba sai tashin hankali. Tashin hankalin da ya fi nata. Tunda shi har da fushin mahaifiya. Wani irin gumi ne ya shiga tsatstsafo masa ta saman goshinsa. Maganar Ummi ce ta katse shi da cewa, Yusuf, taimako na za ka yi, ka duba lamarina ka ji ƙaina. Idan ma su Yadiko kake tunani tuni na riga na samo mafita a kan matsalarsu. Duban ta yi da alamar tambaya a kan fuskar shi. Jinjina kai ta yi kana ta ce, auren da za mu yi aure ne na wucin gadi, da zarar matsafan sun rabu da ni za ka sake ni. Shi ya sa na yi tunanin ba sai su Yadiko sun sani ba. Kamar yaya kenan? Ya kuma tambayar ta da alamun yana so ta fahimtar da shi sosai. Eh, ina nufin za mu yi auren sirri ba tare da kowa ya sani ba, kuma har mu rabu babu wanda zai sani.
Amma Nadiya, kina ganin wannan mafita ce? Kuma wannan ai kamar aikin yara ne. Kai bai ma dace a ce muna matsayin dattawa masu sani mu aikata irin haka ba. Kuka ta saka mai tsanani kafin cikin kukan ta ce, shi kenan Yusuf, na gode. Dama kai ne tabbacina da tsammanina. Ga shi kai ɗin ma ban samu mafitar da nake nema a gurinka ba. Zan je kawai na ba su kaina, idan ma kashe ni za su yi su kashe ni kawai. Tashi ta yi tana gunjin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Har ta kama handle ɗin ƙofar ta ji muryarshi a cushe yana cewa, shi kenan na amince. Amma da sharaɗin da zarar mun yi wata 2 zan sake ki, ko da ba su rabu da ke ba. Juyowa ta yi irin ita ma ba da son ranta hakan za ta faru ba ta ce, na amince, na kuma gode da tausayawarka a gare ni. Idan ka shirya ka saka rana da gurin malamin da za mu je ya ɗaura auren, ka kira ni ka sanar da ni. Daga haka ta ƙarasa fita daga ofis ɗin tana ji kamar ta taka kan shege saboda farin ciki. Abba dai kawai ya karɓi wannan lamari ne amma ba da son ranshi ba. Sam ba ya jin daɗin amincewar da ya ranshi a ƙuntace ya tattara ya bar ofis ɗin. Jamila na ganin fitar Ummi ta yi sauri ta koma ɗakinta ta ɗauko safaya key ɗin da ta ɓoye tun jiya. Saboda ta san a koda yaushe yanzu za ta iya fita tunda ta fita a takaba. Buɗe ɗakin ta yi tare da shiga, ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta fara neman abin da ya kawo ta. Ai kuwa ta ci sa'ar ganin wani ɗan littafi tare da ƙaramin album. Ba ta tsaya dubawa a nan ba ta yi saurin barin ɗakin tare da rufe shi yanda yake. Zama ta yi a bakin gadonta bayan ta rufe ɗakin ta bar key ɗin a jiki. Album ta fara buɗewa, shafin farko ta ga wani saurayi kyakkyawan gaske. Amma hoton da gani tsohon ɗauka ne, da alama yanzu na jikin hoton ya manyanta. Ci gaba da buɗewa ta yi amma kowane shafi mutum ɗaya ne dai na farko. Rufe album ɗin ta yi tana sakin gajeren tsaki ta ce, ko shi ɗin waye da ba ta gajiya da kallonsa? Zaro ido ta yi yayin da ta tuna wani abu. Da sauri ta kuma buɗe hoton. Tabbas wannan shi ne mutumin da Ummi take ta aikata zunubi a kansa. Shi ne mutumin da ya sa ta kashe mijinta. Take yin duk abin da take yi yanzu. Tabbas shi ne. To amma shi ɗin waye? Ta tambayi kanta. Ƙura masa idanu ta sai kuma ta ga kamar ta so ta san fuskar shi. To amma ta manta inda ta san shi. Rufewa ta yi tana cewa wannan ba damuwa ba ne, sanin ko wane shi ba zai yi min wahala ba tunda na ga fuskarsa. Ɓoye littafin ta wanda ta duba shi duk yawanci labarin soyayyar da take wa wannan mutumin ne. Da sambatun aikata komai a kan shi in dai hakan zai sa ta same shi, su zauna a inuwa ɗaya. Taɓe baki Jamila ta yi tana cewa ‘yar wahala kin gamu da wahala. Ai ni tun da na ci karo da wannan shaiɗaniyar na sallama soyayyata tunda na gano ba alheri ba ne a gare ni. Da a ce Ummi za ta haɗu da mutanen gidan a wannan lokaci, to tabbas za su fahimci tsananin farin cikin da take ciki. Tana shiga falonta ta yi watsi da jakarta da wayarta tare da zubewa a kan dantsamemiyar kujerarta. Cike da nishaɗi ta ɗauko wayarta da ta watsar. Lambar Dr. Hisham ta lalubo, albishirinka. Ta faɗa masa bayan ya ɗaga wayar, goro fari ƙal ma kuwa. Ya faɗa yana ƙisima abin da za ta faɗa masa. Yau dai burina zai cika. Zan samu farin cikin da na jima ina nema. Zan samu abin da na daɗe ina gwagwarmaya a kansa. Zan samu cikar burina. Zan zama winner, ko ma na ce na zama winner a wasan. Dr. Hisham mutumin da nake duk wannan haukan a kan shi ya amince zai aure ni. Na same shi ta yadda ban taɓa zato ko tsammani ba. Zaman Jamila ya yi min rana ta kuma yi min amfani domin da shegen bin ƙwaƙƙwafinta da tambayoyi nake samun nasarata. Da wannan take buɗe min hanya ni kuma sai kawai na sa kai. Wai don Allah Hajiya, waye wannan mutumin da ya hana zuciyarki da rayuwar mutane zama lafiya? Cike da nishaɗi ta ba wa Dr. Hisham amsa.
Yusuf Sulaiman Jalingo. Ƙanin Abubakar mijina, sannan kuma baban Maryam Farin ɗin Yadikko. Mijin Dada Khadija. Ɗab Jamila ta yi daga numfashin da take shaƙa. Sai zaro idanu da take yi kamar wata kuliya. Ƙara lafewa ta yi jikin ƙofar tana son jin ƙarshen zancen. Yayin da a can kuma falo cikin wayar Ummi, Dr. Hisham shi ma ya ɗauke tasa wutar. Daga ƙarshe ma kashe wayar ya yi saboda ya samu nutsuwar yin mamaki mai yawa.
Dariya Ummi ta yi kana ta kwashi kayanta ta nufi ɗaki tana cewa, na yi maka uzuri Dr. Hisham. Na san dole kowa ya yi mamaki amma fa zan so Farin ta sani saboda wannan shi ne burinta da ta tafi ta bari a cikin gidan nan. Ko da yake yanzu ma za ta sani ko da ba a kashe ta ba, na san wannan labari zai iya kawo ƙarshen numfashinta. Da wannan furucin ta shige toilet don watsawa jikinta ruwa. Duk da cewa Dada ba wani shiri suke kamar da da Abba ba, to amma hakan bai hana ta gano damuwa a tare da shi ba. Sharewa ta bata kula shi ba amma fa abin ya ɗan taɓa ranta saboda damuwar shin nan ta bambanta da sauran damuwoyin da yake shiga. Ta shiga ta fita ya yi sau 5, so take ta masa magana amma ta rasa ta ina za ta fara. Allah sarki, mata da miji kenan. Mai shiga tsakaninsu sai Allah. Da ƙyar dai ta janyo wa kanta dauriya ta zo ta zauna daga ɗan nesa da shi kana ta ce, wai lafiyarka ƙalau kuwa yau? Na ga tun da ka dawo kamar da wani abu da yake damunka. Dubanta ya yi sai ya ɗan ji sanyi a ransa har ma yana ɗan sakin ƙaramin murmushi. Yaushe rabon da ya samu kulawar Khadija kamar haka? Da haka sai ya ɗan karyar da kai ya ce, kar ki damu. Ba wata matsala ba ce, kawai dai akwai abin da ya ɗan sako ni gaba daga can waje, don haka ki taya ni da addu'a. Tashi tai tana cewa to Allah ya kyauta ya kuma shige mana gaba. Amin ya faɗa yana ƙoƙarin kawar da damuwar da ke ranshi ko don sanyin idaniyar shi Dada. Babu abin da Ummi ke buri da fata irin ta ga saƙon Abbu. Ji take kamar ta janyo ranar. A wannan ranar dai bacci bai ga idanun Ummi ba saboda tsananin farin cikin da take ciki. Zaman jiran dawowar barista shine abu na farko da Ferin ta fara yi. Ta sha alwashin a wannan daren za ta san matsayarta. Don haka ta lashi takobin zaman jiran shi duk daren da zai kai. Dr. Al'amin bai dawo da wuri ba sai kusan 9:30 saboda ya tsaya masallaci kuma ya ɗauki karatu. A gajiye ya shigo shi ya sa bai tsaya duban ko waye a falonsa ba, kawai kai tsaye ya shige ɗaki. Duk da cewa ya yi tunanin Farin ce, sai da ya gama duk wasu al'adu nashi na bacci kana ya fito falon don cin abinci da kuma sauraron rigimar 'yar Farin ɗin shi. Duk abin da yake yi ita ce a ranshi, kawai dai yana yakicewa ne saboda bai san komai akan abin da ke ji a kanta ba. Duba ɗaya ya mata ya ɗauke idanun shi, wanda sai yanzun ne ya san cewa ba Farin ba ce, saboda ita ba ta zama ita ɗaya a falon, dole sai ya dawo take zuwa. Kai tsaye ya shiga serving ɗin amalar shi da miyar ganyen alayyahu da kifi. Bai waiwaya ba duk da ya ji takun tafiyarta har ta zauna bai kalli inda take ba. Sosai ya shiga cin amalar saboda ya ji daɗinta duk da cewa ya gane ɗanɗanon ba na hannun Farin ba ne. Sai da ya gama ya goge bakin shi kana ya tashi. Cikin sauri Ferin ta tare shi tana cewa haba my barista. Tun ɗazun fa kai nake jira ka zo mu yi magana amma kuma na ga neman tafiya kake baka saurare ni ba. Bai ce komai ba ya ci gaba da takawa a hankali har ya isa falon. Zama ya tare da haɗa ƙafafun shi kamar wani basarake. Ina jin ki. Ya faɗa har yau bai dubi inda take ba. Zama ta yi a gefensa kamar za ta shige cikinsa. Kana ta shiga magana cikin maraicewa. Wanda shi a ganin shi hakan sam bai dace da ita ba, sai dai yara irin su Farin su ne idan suka yi irin wannan sangartar take musu kyau, amma ba wannan sangamemiyar ba. Da farko dai ina son aiki a chamber ɗinku kamar yadda na sanar da kai ɗazun. Ina fata zan samu. Ba lallai ba ne amma ki bani lokaci. Ya faɗa yana ƙura wa ƙofar falon idanunsa da suka ƙagu da son ganin Farin. Amma fa ka san cewa duk abin da na yi a saboda kai na yi shi. Saboda son da nake maka ya sa na juya irin course ɗinka. Ka ga bai kamata ka watsa min ƙasa a idanu ba. Sannan kuma ya kamata a ce yanzu an yi maganar baikonmu tunda yanzu na kammala karatun nawa. Iya abin da Farin ta ji kenan ta juya a silale ta bar ƙofar ɓangaren nasa da take shirin shiga. Duban Ferin ya fuskar nan babu wasa ko alamun fara'a ya ce, duk wannan ɗin ban san da shi ba. Zan duba maganar aikin naki. Daga haka ya miƙe ya fita zuwa inda zuciyar shi ke haska mishi tun ɗazun. Babu inda zan je, duk me za ka yi sai na kwana a ɓangaren nan.
Cewar Ferin kenan tana ƙoƙarin shigewa ɗakin shi. Ganin shi kawai suka yi duk da cewa ya yi sallamar da Farin ce kawai ta fuskance ta. Duk da cewa tana jin wani irin fushi mai tsanani, amma hakan bai sa wani ɓangare na zuciyarta ya kasa yin sanyi da ganin shi ba. Kawar da kanta ta yi tana tura baki, idanunta cike tab da ƙwallar da take ta faman ɓoyewa. Da sauri su Nana suka gaida shi, amsawa ya idanun shi a kan Farin da ta ƙi duban inda yake. A hankali cikin wannan takun nashi mai cike da nutsuwa ya ƙarasa har gabanta. Bai ce mata komai ba sai hannunta da ya kama ya miƙar da ita tsaye. Sannan ya shiga janta. Ɗan cijewa ta yi alamun ba za ta bi shi ba. Juyowa ya yi yana son kallon cikin idanunta, yayin da ita kuma ta ƙi ba shi damar kallon idanun nata ta hanyar sunkuyar da kanta. Ba ta yi zato ba ta ji ta a sama, ya ɗaga ta kamar wata 'yar jaririya. Rufe fuskarta ta yi cikin ƙirjin shi saboda yadda ta ji kunyar su Nala. Shi kam ko a jikin shi. Haka ya ci gaba da takawa da ita kamar bai ɗauki komai ba. Ganin falon nasa babu kowa sai ya yi zaton Ferin ta tafi ɗakin mama. Da haka kai tsaye ya wuce can cikin ɗakinsa hannunsa ɗauke da Farin da take ta faman tura baki har da wata 'yar ƙwalla da ban san ko ta mece ce ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.